To, gani tare da Sheikh Nazifi Alkarmawi a nan Abuja a bisa wata ziyara ta musamman da ya kawo. Sheikh Nazifi, yi mana bayani, kai dai kusan ko wanda bai taɓa zuwa wajenka a Kano ba yana ganin ka a kafafen sada zumunta kana wa'azi. Me za ka ce ga ɗimbin mutane waɗanda suke ganin irin ayyukan da kake?
To alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man wala. Muna gode Allah, kuma abubuwa dai babban abin nema shine sadar da saƙon annabi. Kuma kamar yadda shi ya faɗa yanzu, ina na yi bari na bari, mata kuma rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kuma abin da annabi bai ce abu kaza ba kyau ba, to ba ruwan mutum za ka yi shi. Abin da annabi nasi ya ayyana abu kaza ba kyau a bari, to shine kar wani ya zo. Saboda haka kullum ƙoƙari da yaya za a yi bayan Allah musulmi su gane koyarwa kawai. Shi sa ba ma waige ga raddi ko zagi ko wani magana, a'a, koyarwa, abin da muka gada da abin da ake yi shine muke so ƴan uwa kuma su fahimta inda addini ya sa gaba da abin da annabi ya zo mana da shi da abin da muka gada daga kabiran an kabiran daga annabi alaihi salatu wassalam. Duk irin waɗannan nukuɗoɗi muhimmai da ya kamata koyawa wa musulmai su kula da su, to shine gundarin abin da muke damuwa da shi a kula daga abin da ya shafi addini na ibada da abin da ya shafi mu'amala ta al'ada da abin da ya shafi mu'amala ta rayuwa da zamantakewa. Wannan shine babban, dan in komai ya daɗi to shikenan. To wannan kuma baya yiwuwa sai da masu kama hannu, shine masu tsarkake ruhin bayan Allah, ba fushi, ba hasada, ba zagi, ba cin mutunci, da koyi da ɗabi'o'in manzon Allah. Annabi a tarihi bai taɓa zagin wani ba, bai taɓa sukan wani ba, bai taɓa duka ba, ko dabba annabi bai taɓa duka ba, bai taɓa cin mutunci ba, ko da an ci mutuncinsa. To ba yadda za a yi mutum ya samu nasara yana mumini sai ya yi koyi da annabi, ko bai iya duba a kwatanta. Lam yaqa alaihi salatu wassalamu ala irdi ahadin minan nasi walau waqa ahadun minan nasi ala irdihi. Ko wani ya afka masa shi ba shi sa za a ji wani ya zagi wani. Mu dai manufan mu dai a gane koyarwar annabi, mu dora mu akai, mu tafi akai, mu sadu da Allah lafiya. Wannan shine, da fatan kuma Allah ya mana haka. Sannan ƙasar mu Najeriya, Allah ya agaza mana, zaɓe ya zo, Allah ya zaɓa mana alkhairi. Mun koma ga Allah. Abin da aka yi na da, Allah mun tuba, mun ban maka komai Allah. Da a ƙasar nan Allah aka ƙi a barwa aka yi zaɓin. To an ga abin da aka zaɓa. Ko? To Allah mun tuba, mun kama kafa da annabi, Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi. Damuwar mu Allah ya fi mu sani, Allah ya kau da ita dan albarkacin manzon Allah, albarkar sahabbansa, albarkar alayansa, albarkar Shehu Tijjani, albarkar Shehu Ibrahim.
Kam, yawwa, shi Nazifi Alkarmawi, kwanan nan na ga wani albishir da kai da abin da ka faɗa wanda ya yi yawo a yanar gizo sosai. Ban san ko kwanan nan ka yi shi ba, amma ni kwanan nan na gani cewa duk wani batijjani Allah ya karɓe shi ya yi shahada ne. Me kake nufi da wannan abin da ka faɗa ga wanda ba su fahimce ka ba?
Eh, ai fahimtacce ne zancen. Ai duk batijjani ko da kamar wayannan tijjana da aka kashe mana a hanya ko? Kaga ai hanyar Senegal, kaga sun yi shahada. To sai kuma na buɗe abin dan ko za a iya ganewa. Shi batijjani ko a ɗakin sai kwanta ya mutu shahidi ne. Saboda kawai a cikin aikin da ake na shahadan ne. Kullum batijjani cikin la ilaha illallah yake. Kullum ba wata awa da za ta ce ba la ilaha illallah. Ko batijjani kullum wankakke ne da zunubi da kamar sannan uwarsa ta haife shi. Saboda duk abin da za ka yi na kwakyariya, tunda mu masu zunubi ne. Idan ka yi cikin daren nan, gari na wayewa za ka yi istighfari ka zama tatas. In ranar ta yi, abin duk da za mu yi daren na yi za mu yi mu zama tatas. To duk wanda ya zama a haka mutuwa ta same shi shahidi ne. Ka san ita kalmar la ilaha illallah ba ta expire. Inda mutum zai lafaza ta ya kwana 100 bai kuma yi ba, amma yana kan imani da tauhidin Allah, mutuwa ta zo mai ya shahada. Ya cika da ita. To mu ba mu ai faralan mu ne. Sai dai kawai wani ya ce bai gane ba, to zai gane, domin Allah ne ya umarce mu da mu zantar da ni'imar Allah. Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Wa tahaddusu bi ni'matillahi shukurun. Na faɗa Na ƙara faɗa, duk Batijani inda duk mutuwa ta riske mu, mu shuhada'u ne.
Wato dai Shehu Nazifi, duk wanda yake so ya ci wannan ribar ya miƙa wuya ya shiga ya zama ɗan Tijjaniya.
Eh to, wannan kuma baiwa ce ta Allah, sa'iqu sa'adati ne. Ai da dabara ce ya miƙe, da kowa ya zama Batijani. Ba wanda zai tsaya. Amma da yake mai korowa na arziki shine Annabi Muhammad. Shi yake koro su zuwa da'irarsa. Ba wani Batijanin da zai shiga ɗariƙan nan ba tare da sa hannun Annabi ba. Ko ba wanda zai ƙi ɗariƙar Tijaniya a kore shi ba tare da sa hannun shaiɗan ba. Ɗari da shaƙawatu wa ɗari da unasan an ɗariƙatina. Wanda ka gani a nan inayar Allah ce, ba dabara ba ce. Mun gode Allah, Allah kuma ya bar mu ciki, Allah ya kashe mu ciki. Alƙiyama Allah ya tashi mu, Allah ya tashe mu cikin almajiran Shehu Tijjani.
Amin, amin. A ƙarshe, a Sheikh Nazifi Alkarmawi, me yasa baka raddi ko mai da martani ga masu sukar wasu abubuwan da kake faɗa?
Eh to, ai ba shine a gabana ba. Ni kawai kamar yadda na gaji zama a zaure in koyar da karatu, kawai shine ni a gane kawai. Ni koyarwa nake ba raddi ba. In aka ce za a yi raddi kuma ai ba za a yi aikin ba. Zagi kuma an zage ka ko an ce baka iya ba, ba kanka farau ba, ba wanda ya iya sai Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan na yi fatawa wani bai gane ba ya ce na kuskure, to kuskure a gurinmu girma ne. Kuma idan na yi na dace na daidai ina da lada, in na lada biyu, in na kuskure ina da lada ɗaya, amma da ban yi ba fa, zero. To na gode Allah.
Shehu Nazifi, mun gode ƙwarai da gaske. Masha Allah, assalamu alaikum. Yawwa, yawwa.